Kwanaki 40 ne cur da Allah ya tsara. In a gane tsari yadda ake azumin Kirista, ana samunta cikin littafin Ishaya Sura 58 daga aya 6 zuwa 12. Ka gan yadda Allah ya shi daki-daki. Kuma a cikin azumi akwai azumi daban-daban a cikin addinin Kirista, a cikin littafin mai tsarki. Amma sanannen shi ne na kwanaki 40, wanda shi Isa alaihi salam shi ma ya yi, wato Yesu Almasihu, Annabi Musa ya yi har sau biyu ma ya a lokacin da yana nan raye. To yadda ake yi shi ne, Kirista zai keɓe kanshi, zai tsarkake kansa domin wannan ya shirya kansa da Ubangiji. In an fara wannan, to daga safiya, daga daren kafin wayewan garin za a fara azumi. In ka ci abincin yamma, to daga abincin yamman da ka ci ko na dare, sai kuma na dare gobe. Rana ɗaya kenan. To haka za ka yi buɗe baki sai 6 na dare, ba a cin wani abu kafin safe. Tun da daddaren jiya ka ci abinci, ba ka sake cin wani abu da safe ba, ba ka yi wani sahur ba da safe sam, sai dai buɗe bakin na yamma. Wannan azumin tiryan tiryan shi kwanaki 40 ne cur za a yi ta, ba ragi babu ƙari. Cikakke awowi 24 ne Kirista ke azumi, baya cin wani abu ko ya sha ruwa ko wani abu ya dandana wani abu sam, sai dai wannan awowi 24.
To ban sani ba rabaran, da yake a ɓangaren addinin Islama akwai wasu ƙa'idoji da aka shimfiɗa, kamar baya ga rashin cin abinci da shan ruwa, hakan nan akan haramta wa musulmi ya kusanci matarsa a wannan, wato a watan Ramadan. Shin ko a Christianity haka dokar take?
Kwarai kuwa, kamar yadda na riga na faɗa, lokacin da dole Kirista ya tsaftace kansa, ya tsarkake zuciyarsa har da jikinsa, saduwa wannan lokacin haramu ne, domin kana neman fuskan Allah ne. Allah ba mutum ba ne, ba nama da jini ba ne, baya da buƙata. To duk wanda zai zo, kamar yadda littafin ya gaya mana, duk wanda zai zo gurin Allah, bidan Allah, neman nufin Allah, sai ya zo cikin tsarki. In ba haka ba, Allah ba zai karɓi addu'o'insa ba, ibadansa aikin banza ne, domin shi mai tsarki ne, mai zuwa gare shi dole ya zo cikin tsarki.
To daga ƙarshe me za ka ce, tunda wannan watan azumi na Ramadan ya yi daidai da lokacin da su Kiristoci ke suma azumi? Akwai wata al'ada za ka ga cewa musulmai sukan gayyaci Kiristoci a zo a yi buɗe baki. Su ma Kiristocin wata rana sukan yi haka. Me za ka ce dangane da yadda musulmi da Kirista za su riƙa haɗuwa wuri ɗaya a irin wannan lokaci suna buɗe baki?
Ai lokacin za a kyautata mu'amala, zamantakewa, fahimtar juna, a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin musulmi da Kiristoci domin ibtila'in da ya faɗa mana a arewa, a Najeriya, rashin zaman lafiya da rashin tsaro. Mu roki Allah, mu kai kowa gurin Allah Ubangiji don mu samu waraka. Baicin haka, ai an saba ana yin wannan, kuma kamar ire-irenmu lokacin Ramadan, lokacin Easter, mu mukan baya Kiristoci gudunmawa na buɗe baki, haka ma mu baya musulmai na buɗe baki. To yanzu ashe in Kirista zai fitar da abinci shi ƙarfe 6, musulmi shi ma zai fitar nashi, sai a zauna wuri guda a ci a matsayin ma'abotan addinai, maƙwabta, 'yan uwa cikin bil'adama. Kuma mu duka muna ikirari cewa duk addinanmu sakakku ne, littattafanmu sakakku ne, kuma mun yarda cewa muna bin addinin Annabi Ibrahim ne. To ashe lokaci ne dole mu samu walwala da juna, mu kuma ci tare, mu sha tare, mu roki Allah, Allah ya yaye mana kowane irin bala'i, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunanmu yadda za mu zauna lafiya da juna, mu fahimci juna, mu yi gudu tare, mu tsira tare.